Yanzu akwai wata gada da ake a nan in za ka tafi wannan NNPC Mega Station. Alhamdulillah, an samu ci gaba, za a yi gada mai kyau. Amma magana ta gaskiya shine mutane suna azabtuwa a wannan wuri na fitar hankali. Yanzu duk wanda ya tashi daga nan Kano zai fita, in dai ta NNPC zai bi, Mega Station zai bi, to yana cikin tashin hankali. Na farko dai manyan mota ba za su bi ba. Kurin an ɗauko 'yan kwangila sun datse hanyar gaba ɗaya. Da haka sai dai kaga mutane suna ta yawo a cikin unguwa, a buge wannan nan, a taka wannan yaron, kaga an ɗauko shi an masa gurgu, ɗan adaidaita sahu ya ɓalla shi. Wannan mutanen unguwa sun tona rami, ana rikici, wani ya ɗauko gungume ya sa ba za a bi ƙofar gidana ba. Da ido na na ga wani mai tifa ya shigo irin wannan lunguna, ya zo i makale, ya yi gaba ya gagara, ya yi baya ya gagara, saboda ba hanya. Da ya danna ribas, wallahi sai ɗakin wani mutum gurgun ya rushe masa ɗaki. Wannan da ido na na gani. Ƙoƙari yake ya zai fidda motar ta makale. Yanzu misali a ce za a yi hanya irin wannan, gwamnati ta kasa fitawa mutane alternative road. Don Allah, ba za ku iya datse wata hanyar ba ku fitar wa mutane haƙƙi? Yanzu wannan gadar shekara nawa za a yi ko wata nawa za a yi ta? Yanzu mutane haka za su yi ta wahala. Matar aure mai ciki za a kawo ta asibitin Murtala daga ƙauye, daga 'Yar Gaya, daga kaza, sai dai a sauke ta ta taka da ƙafa, a tsallakar da ita rami, sannan a zo a kawo ta asibitin Murtala ko asibitin Nasarawa. Ba hanya, ba za a samar da alternative hanya ba. Duk inda aka ci gaba ana taimakon mutane, in za a yi hanya, wallahi kafin su fara rushe hanya sai sun yi alternative hanya, wata hanya ko da ƙarama ce wanda za a gyara ta, a baje ta, a gyara ta, mutane a ce su rinka bi can gurin, ko da hannu ɗaya a bari mana, a yi hannu ɗaya a bari. In ma bai ba, ku fasa ta cikin unguwa, ku samar da hanya mai kyau da za ku gyara. Babu, sai ka ga mota 100 a cikin unguwa. Wallahi yanzu nan da nake gaya muku tana yawo. Amma ina musu uzuri, watakila ko shugabannin ba su sani ba. Sai da na yi addu'a na ce Allah ya jarrabu wani shugaba ya ce zai tsallaka titin nan, ya sha mamaki. Wannan wace irin rayuwa ce? Don Allah ku taimaka mutane. Don Allah shugabanni ku duba wannan abin da na faɗa. Mutane suna wahala. Duk kayan abinci idan an ɗauko a roka ko a tifa ko a wani abu, ba zai yiwu a tsallako ba, kuma a cikin gari guda ɗaya. Su kamfanonin da suke yi, su ba su da hankali ne? Su ba su hakkin ɗan adam ba? Ba daidai ba ne. So muna fatan don Allah, don Allah, don Allah a yi ƙoƙari a kiyaye wannan, a taimaki mutane. Muna magana ne don a taimaka mutane, amma gwamnati ta tura wakilai ta je ta gani, ba haka ba ne. Dama muna magana ne akan amana, riƙon amana, taimako.